Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kafin yi bayan Malam Umar, muna maku addu'a ne. Wannan Africa TV jami'a ce wanda Allah ya sa kuna kula da harkan da ake tafiya da shi, wanda suka asasa shi da na Sunna TV na sauran abubuwan. Allah ya sa masa albarka rayuwa.
Amin.
Ku kuma da kuke wannan hidima, Allah shi zai biya ku. Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna buƙata su fahimci addinin su da ma rayuwar da suke ciki.
Gaskiya.
Muna maku addu'a a ci gaba da wannan tarbiyyar da kuka kwaso na zancen Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da kuma rayuwar mabani adam baki ɗaya. Malam Umar, da rayuwar da muke ciki yanzu, muna so mu gaya 'yan wanmu 'yan siyasa. Shi shugabanci kwargini ne a gare shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Izza ce, buwaya ce. Akwai alamomi saboda siffa Allah ne.
Gaskiya ne.
Mulki yake ba bani Adam. Shi sa yayin da za a madda mulki abun wasa, wargi, ko ni kare dama izagi shugabanni, ya ci mutuncinsu, ya faɗi abin da ya gani dama.
Na'am.
To wannan kuma za a shiga hakkin Allah.
Gaskiya ne.
Komai a cikin addinin mu tsari yake. Yanzu muna son mu ja hankali game da shugabanninmu da aka zaba yanzu. Mai girman Atiku ba irin mulkin da bai riƙe ba, shi sauran shugaban kasa ne a kasa na bai mallaka ba.
Ƙwarai.
Mutum ne yake da tarihi yadda yake ƙoƙari ya kare kasan nan.
Na'am.
To duk mutum da ya zo yana so ya kare kasan, yana da manufa ne na tosaya ma al'umma da jin kai su da shirya da su.
Gaskiya.
To sannan itaka ma mabiyansa birki, domin shi ya zo ne ya gyara al'umma. Burinsa a rayuwan baki ɗaya da gugurmayansa baki ɗaya na sai gyara kasa ne.
Na'am.
Ya kamata ya taka ma mabiyansa birki, kare zama suna da adawa da wancan facin da suke mulki yanzu. Saboda shi ina da ajandansa na cewa al'ummar zaman lafiya. In Allah ya kawo shi, duk irin bala'in da ake ciki a shirye ke ya gyara. Haka ne muke gaya Tinubu.
Na'am.
Dattijo ne wanda shi kuma ya rayu ficinan da ake a Lagos da zuba da gini. Lokacinsa aka samu dama aka sassauci zubar da gini a Lagos.
Na'am.
Ce doki mataki da yadda zai hana kashe-kashen da ake gan Lagos.
Na'am.
Ya samu nasara kai. Yanzu mabiyanku, kar kowa ya ziga mabiyansa inda mai girma ciko ya je wani state, in zai yi bayana ta jifa, an shiga hakkinsa, an ci mutuncinsa, ba kyauta masa ba. Tinubu igaya mabiyansa kar sake yi. Atiku igaya mabiyansa kar sake yi. 'Yan siyasa, gwamnoni, ku gaya mabiyansu ku zama innamal mu'minuna ikhwa, duk musulmi ne.
Na'am.
Kar ku kuskura ku kimsa ma mabiyanku adawa. Da duk wanda cikin su ya ci, muna so dan wansa ya haɗa kai da shi a gyara kasa.
A gyara ƙasan tabbas. Na'am.
Don duk daga cikin ku ba wanda bai wahal da kasan ba. Dukkan mutum ya zama da ku, sha'anin kasa ne a gaban ku. To don me na ligima na ziga wannan mabiya mabaya a ringa jifa juna?
Mabiya, magoya baya.
Mulki fa ina da izza, mulki fa ina da masai, siffa Allah ne. Ba a son sassauci akan zance mulki. Demokrasi ana yi kasan Turai can muka gada, amma kagin sanin mulki a demokrasi ba a wulaƙanta mulki.
Sosai.
Kamar yadda muke wulaƙanta mulki a nan ne da'awa cewa Da albarkacin yanci ba ne.
'Yanci waye albarkacin baki.
Yanzu Malam Umar, yanzu da ke muke kalla yadda ya matasa suke zagi shugabanni, su zagi gwamnonin namu da shugabannin namu, yara wanda mata ne kuma wanda ya kamata su ne iyaye da za su haifi yara nan gaba.
Na'am. Matasa su zo kai. Subhanallah.
Mutum da ya jika da ku a ta zagi a ta mutuncinsa, a zagi shugabannin namu wani da suna yanci a zaga da wani faci wani ya ziga ka. Zagi dan wanka musulmi Allah baya son sa.
Na'am.
Manzo Allah ce su babu muslim fusuq. Zagi dan wanka musulmi faskanci ne, barantanan shugabanni. Siyasa ake yi kuma abin da yake damu mama su ma shugabannin. Sha ga mutum gwamna ne ko shugaba ne, za ka yi siyasa ka yi, amma kar ka kira suna dan wanka ka zage shi. Kana koya ma mutane hanyar ba daidai ba.
Na'am.
Duk wanda Allah ya baka izza, in za ka yi ma dan wanka nasiha, amma kai kamar kai gwamna ne ko dan majalisa ne, shi ka gan facin ku ba ɗaya ba, shi ka fito ka kira sunan dan wanka ka zaga.
Mm. Na'am.
Eh, kana koyar da wawaye da mahaukata da masu mara mutunci su zagi kowa.
Mabiyanka cewa su ma su
Mulki in babu izza, babu kwargini, eh, ba wani amfani.
kwarjinin nan.
Shi ga kasa lalacewa yake yi.
So.
Muna kira 'yan siyasanmu a addininmu ba demokrasi ba, ko demokrasi ma in ka ji Turai ba wulaƙanta shugabanni, da akwai dokoki. Amma hanyar nan ka ɗauka na gida da Afirka cewa kowane kare ya samu dama demokrasi ba a fada gurgudu albarkacin baki, a ci mutunci masu mutunci, a zagi masu mutunci, wannan kuskure ne.
‘Yancin baki.
Ya saba littafi Allah, ya saba suna manzan Allah. Siyasa da aka yi a wuce na hauka da 'yan ƙwaya da zagin manyan mutane ya kamata a dakatar da shi, ba daidai ba ne. Saboda haka muna kira gwamna ne kai dan majalisa ne, in za ka yi magana da dan wanka da facin ku ba ɗaya ba, ba zagi za ka masa ba. In ka zage shi zai rama, duk zuba da mutuncin ku ne.
Tabbas.
Kuma baka zage shi ba, ina zagi kana shiru, ɗaukaka kai ke yi.
Okay, na'am.
Eh, ƙwarai, shiru wani lokaci izza ce. To muna kira a iyaka da cin mutunci shugabanni da zagin shugabanni ba daidai ba ne.
Na'am.
Muna kira wannan da cikin guda biyu, mai girma Atiku da abin nan Tinubu, muna so ku zama uwa da uba ɗaya.
Tinubu. Na'am.
Duk wanda Allah ya bashi ma ku taimaka tallafa ma kasan. Amma mabiya su ringa jifa. Kuna da gwamnoni ina kuke masu sani ya kamata ku hana waɗannan abubuwan da 'yan faci ba alheri ba na gare mu.
Gaskiya ne.
Don yara nan suka lalace shi su ba sa gan kiman kowa, da haka za su tare an yi su kashe kowa inda suka gani dama. Nasiya ce ya kamata a fahimci wannan abu.
Na'am.
Muna fata kuma mabiya ku so shugabannin naku kamar da kuke so kanku, kar ku zama na zagi da cin mutunci ba shi dalili ba.
Na'am. Na'am.
Muna gaya kuma 'yan masu wasa kokon nan da 'yan matasa masu raka abin nan su kiyaye harshensu.
Na'am. Na'am.
Wata na kuma ya aka baka, in ka zagi mutum ka ba shi ajiya ne tashin kiyama. Manzana sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya ji tashin kiyama laifin wani zai sa shi shiga wuta.
Na'am. Wuta, na'am.
Ladan ka za a ba wani shiga aljanna da shi.
Subhanallah.
Aikin da kika yi ko aikin da ka yi da shi za a ba dan wanka da ka zage shiga aljanna. Sai aka muna kira a musulunta da siyasar namu mu kuma innamal mu'mina ikhwa.
Na'am. Na'am.
Na fata nasiyan da za mu fada ma yan wakin Allah ya samu dace.
Allah ya saka da amin malam, Allah ya saka muku da alheri. To masu kallo, insha Allah za mu buɗe muku.